Haɗe ba hutu ga mai neman ka matuƙar bai same ka ba. To domin bari sabin tijashin da karewar da ta yi a kai annabi dan Anas bin Maliki na bi saduwa ne da kai a wannan rayuwa kan koma nan ga ubangijin talikai mafi tausan halitta ji kai nan dinga ganin ka ya shugaba. Siri kana gaban mu muna bayan ka Muhammadu Mujtaba. Ta ya ce wuta za ta ci mu gashi ba ka yi tsai a gaba.
Bari mu nemo yadda za mu
Ma'aiki garkuwar muminai duna tare da kai ba zai hana ba. Ranar hisabi na tabbata ba za mu gigita ba.
Na gane.
Ya Shehu Tijjani, ya Shehu Tijjani.
Ya Shehu Tijjani, ya Shehu Tijjani.
Majinginar waliyan Allah.
Shehu Tijjani.
Isa a fadar Allah.
Ta can da ya kamata.
Shehu sirrin Allah.
Shehu Tijjani.
Shiga makin waliyan Allah.
Kana ga yafi.
Shiga isa ka sai ta kai ka Tijjani.
Ya Shehu Tijjani, ya Shehu Tijjani.
Ai kuma kan da wa zai Ban standard ɗan rataye min wannan.
Barhama. Ba duniya ba ko a kiyama. Almajiran ka ke ba da tiket a je ga ramani.
Ya Shehu Tijjani, ya Shehu Tijjani.
Kuma na tabbata ba kai ke caji. Caji na batirorin ƙirji. Kan an fetirin daga inji. Da an saka sai ya hau yin gunci. Na zuciya ta ɗimauta amma cikin sarabba ne.
Ya Shehu Tijjani, ya Shehu Tijjani.
Mata sannu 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 siraja. Da ya so ka yi gamo da natija. Soyayyar ka ta isan mana hujja. Ba duniya ba har da kiyama wallahi Tijjani.
Ya Shehu Tijjani, ya Shehu Tijjani.
Kausu ina gaishe ka ina da ɗawa in yasi.
Marhaba gausi na gaishe ka ina da dawa in yasi.
Ka yi riri nake ta tayi domin ka tari da dace. Mun samu babban rabo kuma yanzu Kabiru a ce. Ba zan yi buɗa bari in gaɗa kuma in ce. A hayye iye na e marhaban da samun yasi.
Marhaba gausi na gaishe ka ina da dawa in yasi.
Ki zauna daidai ya likitan ruhin mazaje. Mai kyan idanu kyakkyawa ga kyau da saje. Jinjina na foundation ɗin gidaje.
Inyasi.
Oh, lallai da kin in ba kai ba karkon gini Shehu Inyasi.
Barhama gausi na gaishe ka ina da dawa in yasi.
Zauna daidai ka kishin gide ka ragar ka baba.
Inyasi.
Dan manyan mutane uban manya bara ma babba.
Inyasi.
Gaishe ka ambasada dare daga jallar rabba.
Inyasi.
Sarkin masoya mai keta zukata ya cire duka waswasi.
Barhama gausi na gaishe ka ina da dawa in yasi.
Kama gausi ina gaishe ka ina da dawa Inyasi.
Barhama gausi na gaishe ka ina da dawa in yasi.
Shafewa da narkarwa sai Burhama arifillah.
Inyasi.
Shafewa da narkarwa sai Burhama arifillah.
Inyasi.
Yanzu ya mai da biyu ta zamo ɗai babu wala.
Inyasi.
Idan Abdu mai mai da ɗai sifili sani sirrillah.
Inyasi.
Mai sani kakan masana Barhama ga usul agwasi.
Barhama gausi na gaishe ka ina da dawa in yasi.
Ibrahama ka cika ka cika ka cika duniya tab.
Inyasi.
Bangon gabas da na yamma arewa haɗa gusun kaf.
Inyasi.
Duriyar irin ka ba a ji ba Burhama ka rufe rub.
Inyasi.
Ka zama tilo kwal har yau ba a san irin ka ba nasi.
Barhama gausi na gaishe ka ina kumawa in yasi.
Mama ake gibiri ma a gaida badagire.
Mai abin mamaki gibiri ma gaida badagire.
Yawan da ya kagi balarabe can a Oguni ya yi bayan rabe shi ya kagi tudu da kwazazzabe a Gusau kuma ya yi basan hware.
Mai abin mamaki gibiri ma gaida badagire.
To ilahu ina kamun kafa da Muhammadu manzo Mustapha lamarin ku azamin Yaban Badagira in zam gagare.
Mai abin mamaki gibiri ma gaida Badagire.
Dan yaban manya sai a hankali, dan hakan ga nake ta tawassali da Nabi sadauki adali, kar in kare kar in yi kuskure.
Mai abin mamaki gibiri ma gaida Badagire.
Wani mutum ne mai tsantsar isa, a isarsa sa'a ba a yi masa gama kama ta sahayyau, an rasa kololuwar matsaye tuni ya ƙure.
Mai abin mamaki gibiri ma gaida Badagire.
Allah na kishi na sadan kwabai yarda a haye masa, take kan ka taɓa shi ka sha ƙasa, ya gagara Shehu Badagire.
Mai abin mamaki gibiri ma gaida Badagire.
To obey you is necessary, respect you is compulsory, you are permanent not temporary. Ga kirari an ji bature.
Mai abin mamaki gibiri ma gaida Badagire.
Wani garin ya fi gaban kunu fagen sanin Allah, tuni ka sanu du masanin Allah rahamanu ya zo gaban ka ya zama fojere. Sayyidina Muhammad Rasulullah alayhi salam.
Jiran rabo yanzu mun shiga program ɗinmu kenan tun sallan Juma'a ina gaya muku. Za mu ji kuma wani jawabi daga shugaba mai girma, dan shugaba mai girma Shehu Mahadi Shehu Abbas Fiyanu, shi ma zai ce mana wani abu. Na'am, Shehu Sufuwanu ne ba Shehu Abbas Sufuwanu ba, Shehu Mahadi Shehu Sufuwanu. Za mu ji kaɗan zai ce mana wani abu, duk da ya so ya tafi na ce a'a ya yi haƙuri tun kafin zikirin Juma'a ya so ya mana makala birgewan shi a wannan guri da ya ji daɗi, ya ce yana da abin da zai ce ko yaya, kuma bai yi magana da ni ba sai da ya je Shehu ya yi mai izini. Muna neman izinin duk wanda suke a rubuce a takarda, shi ma yana a rubuce, amma ba shi ne wanda zai fara ba, yana da uzurora a gaban shi a cikin garin nan, ya yanke su don ya wannan. Mu kuma mun zo don taron ne, shi ko ya zo ne ya ji.
Saboda taron ma ya zo.
Saboda taron ma ya zo. Saboda haka bismillah.
Na nan wajen da Allah kudan zazzauna wai.
Idan sha'iri ya gama majalisi da masu rikodin na bidiyo da waɗanda ke jazba a tsaye, muna roƙon a riƙa zaunawa saboda lasibikokin wireless ne.
Nefan ba an ɗauke su.
Ji Shehu.
Allahu galibu ala hamurihi walakin na aksar.
Ai sun dawo ma da ita, sun ji tsoro, ga tarin ta dawo.
To za a yi.
Sun dawo da ita.
Na yake.
A canza layi.
An dawo da ita.
Eh, sun dawo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa shehunnai sharifai jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke wannan waje, da Allah amin afuwa. Gaskiya manzon Allah ya ce li kulli makanin maqalin, li kulli maqalin kuma makanin. To wannan guri ni duka bani a cikin ɗaya daga ciki. Gaskiya ban cancanci in ce ƙala a wannan guri ba, amma bisa shauƙi da yanda abin da na gani ma ido na da abin da ya bani mamaki, shi yasa na so ko da minti ɗaya ne in yi wani bayani. A gaskiya kamar yadda Sharif Liman ya karanta mana a sallah, wa annal fadala lillahi yuti man sha, gaskiya wannan haka ne. Akwai falala mai girma a nan da ya bani mamaki nema na gani. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce idan Allah ya so ka to sai ya ce wa mala'iku na sowa ne. A gaya ma halitta gaba ɗaya Allah ya sowa ne, sai kowa ya so shi. To wannan wani izini ne na Allah.
Abin ya bani mamaki, haɗuwan wannan soyayya tashi ɗaya wanda shehi ya haɗa shi. Wallahi wallahi ban san shi ba sai yau, ban taɓa ganin shehi ba sai yau. A waya Allah ya haɗa da shi kawai ya ce lallai ina gayyatan ka sati mai zuwa goran bai ma fi iya faɗan goran sallah ba, wani ne ya ce mishi goran sallah, ya ce eh goran sallah ka zo. Amma abin da ya bani mamaki, abin da ya bani mamaki da na shigo, duk inda na shigo na fara zama da su malam munji can yin dan Tatamox, na ce ga abin da ya kawo ni, kowa sai ce min ai shi ma gashi a waya an gayyace shi. Na zo na yi sallan juma'a azuba, na faɗi cewa eh lallai ga abin da ya kawo ni, kowa shi ma ya ce ai lallai gashi an gayyace shi wannan taro. Sai na ga ashe taro ne babba. Sai da na zo sai na ga ashe wani taro ne mai kama da ba ko mai kama da ba, maulidin ƙasa da ya gudu mana Allah ya dawo mana da cikin gaggawa mu ga masoyanmu. A Shautu Jariya cewa iza arada Allahu khairan bi abdihi arrafahu ma alaihi min ni'am wa alhamahu shukraha. Idan Allah ya nufi bawa da alheri to zai maka ilhama na irin arzikin da ya maka. Idan ya maka ilhama na irin arzikin da ya maka, sannan sai ya maka ilhama na godiya. To ya zama wajibi mu gode. Yau gashi sanadiyar shehi masoya daga gurare daban-daban mun zo mun haɗu, an karanta la ilaha illallah ta daki zuciyar kowa. Duk wanda yake makwacin gurin ya san la ilaha illallah ta dake shi yau. Maulana Shehu Ibrahim ya ce ma min sadun yusadun wala shajarun yaqta illa bi qablata an zikrillahi subhanahu wataala. Babu wani bishiya da za a iya yanke ta, ko akuya ko wani abin farauta a farauce shi sai ya gafala ya daina la ilaha illallah. Yau gashi Allah ya kawo mana wani bawan Allah ba dan Najeriya ba, kowa zai ce ai wani ne daga Ghana. A Shehu Ibrahim daga ina yake? Ba daga Senegal ba ne? Amma to alhamdulillah, to kaji kakannin shehi nan ne. To abin da ya bani mamaki shine da shehi yayi wata magana, maganar sai ya zama aya ce. Shehi da zai karɓi speaker sai ya ce to an ce shi sahabin Shehu ne, ana tambaya. To manzon Allah shi ya gaya masa sahabbai, ya ce wasu mutane za su zo a bayana, mutum ɗaya daga cikin su daidai yake da ku 50. Sahabbai suka ce ya Rasulullahi cikin mu? Manzon Allah ya ce a cikin ku. Ya ce amma ba za su zo a ƙarshen zamani za su zo. Suka ce saboda me ya Rasulullahi? Ya ce saboda ba su ganni ba, ba su zauna da ni ba, amma za su dinga buri ina ma su halakar da dukiyarsu da komi saboda ni. Me bambancin Shehu Ibrahim da manzon Allah a magana? Manzon Allah ya faɗa haka cewa wasu mutane za su zo a bayansa. To Shehu Ibrahim ne wasu mutane ba za su zo a bayansa wanda soyayya za ta yi rige-rige ba. Kuma shehi ya ƙara magana ya ce to yana kira ne ku zo, mu zo, mu zo, mu zo. Wannan babban magana ce. To muna fata shehunanmu don Allah, shehunanmu a yi haƙuri, ba gurin magana na ba ne gaskiya, amma wallahi murna ne da farin ciki ga manyan shehunanmu da muke tare da su a gurare da yawa, nake tsintan su a gurare wanda za su yi maganganu ko kwana nawa za a aka ba mutum ɗaya a gurin nan, wallahi kowa ba zai gaji ba.
Jin manzo za shi ne. O zai gyara zama.
To muna fata Shehu wannan abu da kai da ka fara, to mun tabbatar wani abu ne aka asasa ta, ko ba za ta yanke ba da yardan Allah. Ba ma fatan yanke, ba ma fatan yanke wanta da yardan Allah. Kuma abu da addu'an da ake yi muna fata Allah ya kara ma Shehu kuɗi, Allah ya kara mashi kuɗi, Allah ya ninka mashi kuɗi. Mu kuma mu ma gaba ɗaya Allah ya mu. Kuma muna kowa da ya zo daga gurare Allah ya koma da kowa gidansa lafiya. Wannan su da muka zo muka haɗu wallahi ya tuna mana da maulidin ƙasa ƙwarai. Duk wanda bai je maulidin ƙasa ba ya zo nan yau, wallahi da ya ga masoya suna ta tun wanda bayan juma'a, wallahi sai yana tuna mana kawai da bakin cikin da muka yi na rashin maulidin ƙasa. To muna fata Allah ya ƙara wa Shehu lafiya, Allah ya saka da alheri shehunan mu da Allah ya yi haƙuri. Ba wajen magana gaskiya bai kamata in yi magana ba, amma ya zama dole ne kawai in nuna farin ciki na. Allah ya saka ma Shehu da alkhairi. Allahumma anzil alaina fi hadhihi sa'ati min khairika wa barakatika ma anzalta ala awliyaika wa khassasa bi ahibbaika wa azibna barat afika wa halawata magfiratika bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.
Wuri Sharifi ya dora da ya sauko bai kimsa ba muka fito da shi. In ya dora shi ya shiga ya je ta fama da kanshi. Mu saura muna yi.
Shehu ya ce jama'a a yi haƙuri. Sharif wanda ya ba mu sallan magariba da isha, Sharif Umar Si Shi ne zai ce wani abu saboda ya iso kenan, ya ɗaura malin ɗin shi ne ya shigo nan, bai yi komai ba. Shehu ya ce a yi haƙuri ya ce wani abu sai ya shiga ya kintsa gaba ɗaya. Sharif, bismillah.
Daɗi ma ba zai iya bar ni magana. أعوذ بالله من الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله الطاهرين حق قدره ومقداره العظيم. أيها الإخوة أحباب الله وأحباب رسول الله وأحباب رسول الله ومولانا الشيخ أحمد التجاني وأحباب مولانا أبي إسحاق مولانا الشيخ الحاج ناس الكولخي، أحييكم بتحية الإسلام وتحية الإيمان، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Zuwa nan ina mura, sannan Hausa da yana da ƙarfi kila ba zan Hausa na ba.
Bismillah. Yau ya ce Sharif yana mura ne kuma Hausan shi shi ma yana da ƙarfi, ba kowa zai fahimci Hausan ba. Bismillah.
Ce mu ce alhamdulillah.
Shehu ya ce mu ce alhamdulillahi.
Na farko
Na farko
ina gaida da jinin sarkakke,
yana gaida jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke wannan wuri baki ɗaya.
jikoki ne na annabi.
Jikoki ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ina goya gaisuwa da masoya ne na annabi gaba ɗaya.
Yana gaida masoya manzon Allah gaba ɗaya da suke wannan guri sallallahu alaihi wasallam.
Ina miƙa gaisuwa da amini na,
Yana mika gaisuwa da babban amininsa, masoyinsa,
masoyina, shine Sheikh Zulqarnain.
shine Shehu Zulƙarnaini.
Gaisuwa,
Gaisuwan da yake miƙawa wurin shi
gaisuwa a cikin gaisuwa.
gaisuwa ce kuma a cikin gaisuwa.
Ban san dubu ba ne ko miliyan ba ne.
Bai san gaisuwan ta kai adadi 1000 ba koko ta kai ma miliyan.
Ina mishi gaisuwa na
Yana mashi gaisuwa dai ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wannan taruwa,
Wannan taro da ake ciki yanzu, Allah tabaraka wa ta'ala yana ce mana
Allah yana ce mana wala tansawul fadla bainakum,
wala tansawul fadla bainakum,
kar ku manta da zumuncin da yake tsakanin.
kar ku manta da zumunci ko zumunta da take tsakaninmu.
Wannan taro yana ƙarfafa mana soyayya.
Wannan taro yana ƙara ƙarfafa soyayyanmu ne.
Ita soyayya tana gaban komai a duniya.
Ita soyayya tana gaban komai a duniya.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a cikin Jami'u Saqir, rawahu Suwidi,
yana cewa cikin Jami'u Saqir, rawahu Suwaiti, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam,
manzo Allah tabaraka sallallahu alaihi wasallam yana cewa mumini in ya ga ɗan uwansa mumini da gani na soyayya,
mumini in ya ga ɗan uwansa da gani na soyayya, ya fi ya je masallaci
ya fi ya je masallaci ya yi ibada na shekara ɗaya.
ibada na shekara ɗaya. To in ka je masallacin Madina
Saboda in ma ka je masallacin Madina
ka yi ibada na shekara ɗaya,
ka yi ibada na shekara ɗaya,
in zuciyarka babu soyayya,
in zuciyanka babu soyayya, ka yi zero ne.
to baka ka yi zero kenan. Soyayya ita ne tana gaban komai.
Soyayyan ita ce take gaban komai.
Me yake kai mutum da wuta?
Me yake kai mutum wuta?
Abu hudu:
Abu guda huɗu ne: hasada, baƙin ciki, munafunci, gulma.
hasada, baƙin ciki, munafinci, gulma.
Wannan abubuwa guda huɗu su suke kai mutum wuta.
Wannan in babu so,
In mutum kuma baya ta wannan guda hudun idan babu su,
wannan huɗu ba wuta ke.
ba wuta kenan.
Amma saboda haka
Amma saboda haka
soyayya duk ta shafe su.
soyayya tana shafe wannan abubuwan guda huɗu har da wutan na biyar.
In kana son mutum,
Idan kana son mutum, baka munafuntarsa.
baka munafintarsa. In kana son mutum, baka hasada.
Idan kana son mutum, baka hasadan shi.
In kana son mutum, ba za ka yi baƙin ciki da shi.
Idan kana son mutum, ba za ka yi baƙin ciki da shi ba.
In Kana son mutum, za ka yi gulmarsa.
Idan kana son mutum, ba za ka yi gulmansa ba.
Nan soyayya ta
Kaga a nan soyayya ta amfana ko ta amfanar.
a tafiya Allah,
A tafiya a cikin Allah, a zauna a cikin Allah, a yi bacci a cikin Allah, a yi a tashi a cikin Allah.
a zauna a cikin Allah, bacci a cikin, a yi a tashi a cikin Allah. To muna gode wannan bawan Allah da kuke gani,
Muna godewa. Wannan shehu shugaba mai girma da kuke ganin shi zaune akan kujerar nan,
mutumin kirki ne.
Shehu Sharif yana faɗa ya ce mutumin kirki ne, ku ji da kyau.
Wa qalu shahidna bima alimna.
Shi kuma ba ya faɗa ba ne kawai, sai da ya gani ya tabbatar.
Ina da ilmul yaqini akan shi, ainul yaqini.
Yana da ilimi, yana da ilimi na yaƙini a kan shi, kuma yana da ainul yaƙini a kan shi.
Wannan bawan Allah nan,
Wannan bawan Allah namu shugaba mai girma,
duk majalisi na maulidi ya Ghana
duk mazaunin na maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙasar Ghana, sai ka gan shi a wurin.
sai ka gan shi a Wata rana da zan san shi,
Wata rana da Allah zai kulla alaƙa tsakanin Sharif da Shehu,
ina tare da Chief Imam na,
yana tare da Chief Imam na Ghana, suka zo wurin maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
muka je maulidi, sai ga Shehu Zulkarnain
Sai ga Shehu Zulkarnaini ya zo, ya bar motansa da yake ciki da matansa da ya zo da su, ya shiga motan Chief Imam da Sharif, tare suka zo wurin maulidin.
ya bar motansa da matansa, ya shiga motan, tare muka je. Farkon sani na da shi,
Farkon saninsa da shi kenan yau shekara nawa?
sannan akwai shekara zai kai 14
Yau shekara 14 da yin wannan,
ko 13.
ko 13.
Sannan wani abokaina
Sannan wasu abokanan Sharif sharifai ne,
sharifai ne, yana biya musu jirgi
yana biya masu jirgi tun daga Ghana har Najeriya.
tun daga Ghana har Najeriya. Shi in ka haɗu da shi,
Shi Shehu Zulkarnaini nan in ka haɗu da shi, koya zai yi,
ko ya zai yi, wallahi ko ya zai ci bashi,
ya Sharif ya ce wallahi ko zai ci bashi ne, sai ya zo ya maka hidima.
sai ya zo ya ma hidima. Wannan mun gan shi da idonmu,
Sharif ya ce wannan fa ba yana faɗa ba ne, ya gani ne idanun shi ƙaru-ƙuru.
bai bar shehinai ba,
Bai bar shehunnai ba,
bai bar sharifai ba, bai bar zakirai ba.
bai bar sharifai ba kuma, bai bar zakirai ba, har da Zakir Sisa yana ɗaga hannu.
Kuna gan shi nan?
Kuna ganin Sharif Shehu da ke nan zaune?
Ni dai ba ruwana da abin da yake ciki.
Shi dai ba ruwan shi ma da abin da yake ciki.
Ni in na soka, na soka ne.
Shi in ya so mutum, ya so shi ne, tsakanin shi da Allah ne.
Tsakaninka da Allah, tsakaninka kai da Allah,
Kai tsakaninka da Allah ne, ba ruwan shi da kai waye, can ku ƙarata, shi dai ya ganka yana so.
ni ba ruwana da daga ina ko daga ina, ba ruwa.
Daga ina ka zo ko waye, babu ruwan shi da wannan, shi soyayya yake.
Saboda haka ‘yan uwa,
Saboda haka ‘yan uwa,
kaga soyayyar da
kun ga soyayyan nan shi ta jawo ma Shehu Zulkarnaini alkhairi, har kuka san shi, har kuka gan shi a nan, har aka yi taro da muke ciki yanzu.
shi ta ja ma shehu alheri, har kun san shi. Kar
Ba wani abin da ya jawo mai komai sai soyayya, sai hidiman Shehu Ibrahim da sharifan nan da zakiran nan da kuka ji an faɗa.
za ka zauna da shi
Saboda ya ce kuma in za ka zauna da Shehu Zulkarnaini har ku tashi, ba zai kawo maka gulman wani ba.
ba zai kawo maka gulman wani. Ban sani yanzu ba, ka san in zamanin gile ya canza, ban sani ba.
Babu, mu yanzu muna tare da shi babu.
Ka san mun yi shekara 3 ko 4 ba mu haɗu ba.
Sharif ya ce a shekara uku huɗu da suka ba su haɗu ba, bai san wannan ba. To Sharif muna tare da shi ba mu san wannan ba.
Ban san ba, amma abin da na san shi a da, sanin da na mishi a da shi.
Na a sanin da Sharif ya yi mashi shekara 14 baya.
Saboda haka
Saboda haka
ina ja hankalinku,
yana jan hankulan mu, mu so juna,
so juna, ku so juna, aikin alheri komai kankantansa
mu so juna, aikin alkhairi komai ƙanƙantarsa kar mu daina yi.
kar ku daina yi. Kowa Allah ya riga ya rantse
Kowa da kowa, Allah ya riga ya rantse zai ba kowa arzikin da ya kaddara mashi a rayuwa.
zai ba kowa arziki, barayi da kidnapping
Da ɓarawo ne, da 'yan kidnapping ne,
sauri ne suke yi.
duk sauri ne suke yi su yi kuɗi, amma da sun jira lokaci.
Rashin sanin Allah ne yake kawo
Rashin sanin Allah ne, in ji Sharif, ya sa suke wasu abubuwan da ba daidai ba.
wannan kuɗin da suke samu.
Wannan kuɗaɗe da suke samu, da sun yi haƙuri a bin Allah, dama nasun ne,
Da su sun yi haƙuri a dama kayan su ne, amma rashin haƙurin,
amma rashin yin haƙurin, rashin sanin Allah kuma
rashin sanin Allah shi ya ja su su je su samu da sauri
shi ne yake sa su su je su yi sata ko su yi kidnapping
saboda samu kuɗi da kuma dama abin nasu ne.
saboda su samu kuɗi da sauri. Kuma dama abin nasu ne da suka ga sun samu.
Wallahi ko sun zauna a gida sai Allah ya ba su,
Ko da zaune suke a gida a kan gado zaune ko kwance, sai Allah ya ba su.
wallahi sai Allah ya ba
Sharibi har da wallahi shi kuma.
su. To saboda haka abu ɗaya mutum ba zai samu
Saboda haka Sharif yana cewa abu ɗaya ne mutum ba zai samu ba sai in ka sa kanka, ita ce soyayya.
sai in ka sa kanka soyayya.
Shehu Ibrahim.
Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana cewa
babu gidan da baka je ba za ka ga fetonsa ba.
Babu gidan da in ka je gidan ba za ka ga hoton shi ba.
Babu motan da za ta wuce ba za ka ga kai babu.
Babu wata kalan mota da ake ji da ita a duniya wadda za ka ganta ba ka gan irin ta ba a hannun wani almajirin Shehu Ibrahim.
Uku ko huɗu.
A duniya ba a ganta ba. In ka ga mota ɗaya biyu irin wadda ake yi zamani yanzu 220 kenan, to za ka ga wata da hoton Shehu Ibrahim.
Me yasa haka?
Me yasa haka?
Soyayya.
Soyayyen Shehu Ibrahim kenan.
Ya riƙe Allah da zuciya.
Ya riƙe Allah a zuciya ɗaya ne.
Ya riƙe annabi da zuciya.
Ya riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da zuciya ɗaya ne.
Shehu Tijjani.
Ya riƙe Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu da zuciya ɗaya ne.
Mu masoyansa.
Mu masoyansa nan.
Ka san mu cikin wa'ani tabi'ina.
Mu
wa tabi'i kuma tabi'ina.
Mu muna cikin wa tabi'ina wa tabi'ina tabi'in.
su almajiran
Mu muna cikin Na uku ne ko na biyu, amma shi Shehu yana cikin na farko.
na uku ko na biyu muke. A ni ban sani ba.
Shehu ya gaya mana shi yana cikin wanda Shehu Ibrahim ya sallama.
A na yarda shi ya ga Shehu Ibrahim irin mu almajirai yanzu ai ba magana shi nake ba.
Eh, a hanga a ce Shehu yana magana da mu ne fa ba da Shehu ba.
Magana mu samari nake.
Mu tabi'i tabi'ina ne hawa na uku ko na huɗu na Shehu Ibrahim.
Ni da ban yi zamani da Shehu Ibrahim.
Ya ce Sharif shi da kanshi ya ce bai yi zamani da Shehu Ibrahim ba.
Zamani a cikin zahiri ba da Shehu.
Bai zamani wanga na zahiri ba, yana ganin jikin Shehu a cikin shaddojin nan da alkebbobin nan, amma a baɗini ya san suna ya yi zamani da Shehu Ibrahim.
أتيتك لا يرجو سواك محمد فإنك خير العالمين نبي محمد.
Bai dai da lasibika da wuri, ka bari kawai na san shi.
النبي محمد.
In ya riƙe lasibikan ba zai bayar da.
Ka ce ma zakirin.
Shehu yana cewa mazakirai, a ce mazakirai Sharif.
Mu ma zakirai ne.
Shi ma fa zakiru ne.
In na fara zikiri sai kun yi rawa.
Idan ya fara zikiri sai an yi rawa a nan gurin. Shehu ya yi ko?
Ko in yi sigi.
Shehu ya ce ka yi haƙuri saboda ka ce ka ɗan gaji daga Mina ka zo hanya ba kyau.
Ai sai na yi beti biyu.
To duk da haka dai ya ce zai baiti biyu Shehu.
Saboda haka Ba zan yi ba, ai sai na gama majalisi.
Ya ce ka yi kuma. In ya gama majalisi ne zai yi. Saboda haka Sharif yana cewa abin da yake so gare mu, mu tafi a cikin Allah, mu zauna a cikin Allah, mu yi baccin mu a cikin Allah.
abin da nake so gare ku, mu tafi a Allah, mu zauna a cikin Allah, mu yi bacci a cikin Wannan ba a samun shi.
Wannan ba a samun shi, shi wannan abubuwa guda uku da ya jero mana.
Sai in ka zama wawa.
Sai in ka zama wanda ake ce ma wawa.
Ka san duniyan nan.
Ita duniyan nan gaba ɗaya.
Zaman mun nan da muke.
Da zaman mun nan da muke yi yanzu.
Wallahi duka mafarki ne.
Wallahi abin a mafarki ne.
Mafarki ne ba abun a mafarki.
Mafarki ne ba a mafarki ba ne, mafarki ne.
Kamar ka kalli talbijin.
Kamar ka kalli TV ne.
Wani abu ka kalla.
Wani abu ka kalla.
Sai ka wuce waje.
Sai ka wuce waje.
Ka dawo.
Ka dawo.
Baka da kaset.
In baka da kaset ɗin shi.
Za ka ƙara koma?
Za a ƙara ganin shi? Ya tafi kenan. To haka wannan zaman yake, mafalki ne. Wanda kenan da shi ake yi. Wanda ya tafi kan ba a yi da shi ba.
Wallahi duniyan nan mafarki ne.
Wannan duniyan ma gaba ɗaya yanzu Sharif ya ce mafarki ne, har da rantsuwan shi da wallahin shi.
Abu ɗaya da ba mafarki ba.
Abu ɗaya ne ya ce ba mafarki ba.
Ka tafi annabi.
Ka tafi a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Shi annabi kuma ya zo mana da soyayya.
Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne ya zo mana da soyayya, don haka mu so juna.
So juna.
Mu so juna, in ji Sharif.
So juna.
Mu so juna.
Abinda zan gaya ma.
Abinda zai gaya ma wannan taro baki ɗaya kenan.
Mika godiya na.
Yana miƙa godiyansa
Da Shehu Zulkarnaini.
Da Shehu Zulkarnaini.
Taron nan da ya yi.
A wannan taro da ya haɗa.
Muna gode ma Allah.
Muna gode ma Allah.
Da Allah ya ɗauke mutum daga Mina.
Da Allah ya ɗauko shi tun daga Mina, wasu daga duk da har ya kawo shi nan inda yake.
Ba gudun da direba bai gudu ba.
Ba gudun da direba bai yi da shi a mota ba.
Kuma mun zo lafiya.
Kuma an zo dai lafiya.
Daɗi na ɗaya ne.
Daɗin shi ɗaya ne da yake ji.
Wani sharife.
Akwai wasu sharifai.
Ka rabu da su.
Ya rabu da su.
Wani sun kai shekara.
Wani ya shekara 8 bai gan shi ba.
Wani ya kai shekara 3.
Wani ya kai shekara 3 bai gan shi ba, wani shekara 4, Wani shekara 1 ne, Wani wata 2 ne.
Shekara. Wata 2. Amma duk ga su nan na zo na ga.
Amma sai ya zama gaba ɗaya ya zo ya same su a wannan guri.
Babu daɗi.
Ba abin da ya mai ƙara mai daɗi.
Wanda ya fi wannan.
Wanda ya fi wannan.
Ina miƙa godiya na musamman.
Yana miƙa godiyan shi na musamman Da sharifai gaba ɗaya da ke wannan guri.
Da sharifai. Wanda suka ambata gayya.
Wanda suka amsa wannan gayyata.
Na masoyina.
Na masoyinsa.
Mun zo mun haɗu a nan.
Kuma suka zo, shi ma ya zo aka haɗu a gaban shehu.
Iyayenmu mata.
Iyayenmu mata, Shehu Sharif bai manta da ku ba.
Wanda suka zo wannan zikiri.
Wanda suka zo wannan mazauni mai albarka na zikiri.
Muna musu miƙa musu godiya.
Yana miƙa muku godiyan shi.
Allah biya bukatansu.
Allah ya biya dukkan bukatunku.
Abinda suke so.
Abinda kuke so.
Allah ya ba su.
Allah ya ba ku.
Barkar Rasulullahi.
Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wani aboki na kuma.
Ga wani abokin shi kuma.
Sharif Ismaila.
Sharif Ismaila.
Tun Kaulaha.
Tun Kaulaha rabon da ya gan shi.
Shekara kusan 9 ma.
Shekara kusan 9.
Gashi kamar mafarki.
Gashi ya gan shi kamar a mafalki. Sharif ma ya ce bana tare za ku koma Kaulaha.
Ni bai iya tafi da shi, bai iya rikicin shi.
Ya ce ko ba zai iya. Ya ce ku haɗu can.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق. To zikirin zakiri ai ba za su yadda ba, gara in ba su. Zakirin nan.
A'a, babu shi.
Ba nufe ne sai ka ba shi. Mutum jazban shi wallahi mu muka fi shi jazba. In mun ce ya zauna yaƙi a danna shi da ƙarfi. Wallahi ina gaya muku. In an ce ka bari ka bari. Babu zikirin da ba mu ji a duniya ba. Kai wannan abun fa bai yi.
Sharif yana yi. Eh to ai kai kana ji.
Ko in yi haka kawai ya isa.
Bismillah. A faɗi a faɗi.
Zakiru ka izini.
Zan sama ba.
كليني يا سلمى سلميني لمالكي سأمشي لطه خير فهر ومالكي إلى خير ناس خير مواطئ الصرى وخير نزار خير هي وهالكي محمد مأمون سماء رسولنا وهبت له نفسي وكل ممالكي لا إله إلا الله لا إله
إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله.
Aniya baga Ahmadu annabi mabudi annabi jamila annabi jalala annabi kamala annabi kamilu annabi takiyu annabi zakiyu waliyu karimu azimu rasulu min al-maula wa adam lam yakun rasulu min maula wala samawati wala qardi wala jinn wala jinsi wala qabli wala tati wala banki wala shams wala jannatu annabi Muhammadu fawakati wasati wa ayati wa mamati saraftu ala zikri annabi Muhammadu katina wa bawa nufawa.
Na saba yanzu kafin barnamij mu ya motsa shi taro irin wannan yana da abubuwa da yawa da ya kunsa. Ko da bai tun daga sallan juma'a mu zuwa yanzu, wanda duk ke wurin nan ya fahimci me manufan taron mu, me dalilin taron mu. In ma ba fahimta ba, abinda Sharif ya gaya mana yanzu kawai, ya rabu da wani shekara 9, ya rabu wani da shekara 10, duka dai gashi an haɗu a nan. Ko don haka kawai mun yi farin ciki. Wanda ya magana kafin Sharif Umar shi ma ya gaya mana cewa wanda ya rasa maulidi, yadda muka rasa tarurrukan maulidinmu na Shehu Ibrahim na Sokoto da nan cikin Abuja, to wanga taro yana jin shi ya goge mai wannan damuwan. Ko a haka muka tsaya, alhamdulillah. Ka'idan taro na biyu, in ma ba za mu kama sunayen wa'annan gaggan sharifai da ke wannan guri ba, yanzu duka za a faɗe shi. To lokaci ne mun rubuta, gashi a rubuce sunayen duk sharifin da ke wurin nan, sai dai wanda ya ɓoye mana kanshi. Sai dai idan an rasa duka, wai idan ba samu duka ba, ba za a rasa duka ba.
Sharifai nawa ne?
Sharifai guda 22 ne suke a nan gurin.
22.
Kwara 22. Alhamdulillah.
22.
Guda 22 shehu.
Na maluman hisabi.
Ina malaman hisabi su buga mana 22. Man Taju.
Ku faɗi ma.
Nawa kenan?
Sunan menene Shehu?
Na maluman hisabi ku taimaka.
Na'am. 8:30 kenan. Ya duba lokaci shi. Kafin malaman hisabi su ba mu result ɗin 22, sauran shehunanmu da suke wannan guri waɗanda suke a rubuce a takardar nan sun kai mutum 19 su ma, sannan muƙaddamai sun kai mutum 40.
Maluman da za su yi zance na ba kowa a kuri biyu kawai za su yi, mu yi addu'a.
Shehu ya ce zaman ya yi tsawo, manyan malamanmu da za su yi mana jawabi a wannan guri, Shehu yana ba su haƙuri cewa mutum biyu ne daga ciki za su yi mana jawabi, ba don sun fi ba, ana ganin lokacin ne kamar yadda Sharifa tashi a nan, haka kowa yana da bukatan ya je ya dawo.
Domin ƙarfe 10,
Domin ƙarfe 10 na daren yanzu idan Allah ya kai mu, dokan gwamnati ya fara.
dokan gwamnati Ni kuma nawa dokan lokacin zai fara.
Lokacin shi kuma Shehu ya cire doka a kan shi, ya cire doka shi lokacin da gwamnati ta sa doka, to shi lokacin Shehu shi kuma ya cire a yau.
Abinda na faɗi ka faɗi.
Na'am. A lokacin dokan zai fara.
Doka na zai fara.
Lokacin shi ma Shehu dokansa zai fara.
Za mu yi diwani.
Za mu yi diwani.
Hal as-salatu khairu minan
har a ce as-salatu khairun minan naumi.
Wanda ke son aikin shi ya bata,
wanda ke son aikin shi ya ɓaci,
ya zo ya dame mu.
Ya zo nan ya dame mu.
Kai yau namu ne.
Yau dai Shehu ya ce yau namu ne.
Ba wanda ya sai zai ce muna mu tashi.
Ba wanda ya isa ya zo ya ce mana mu tashi a wannan mazauni.
Mu ke da wannan izinin.
Yau Shehu ya ce mu ke da wannan izinin.
Saboda shi jama'a wanda ke so ya saya,
Saboda haka jama'a, Shehu ya ce wanda ke so ya tsaya, Ba abin da zai dame mu.
ba abin da zai dame. Za mu yi diwani ala as-salatu khairu minan.
Za mu zauna nan mu yi diwani har a ce as-salatu khairun minan naumi.
Kuma duk wanda kuka ga nan zai zo ya ba mu kuɗi.
Kuma duk wanda kuka ga ya zo nan zuwa ya kawo tashi hidima ko hadiya wurin Shehu.
Ya zo ya tada
Ba ya zo bane ya ce ya tada hankalinmu.
Cikin albarkacinmu.
Cikin albarkacin Shehu.
Don muke da Ibrahim Gaus.
Don Shehu ya ce shi ke da Ibrahim Al-Gaus. Muna ba wa sharifai haƙuri, muna masu maraba da zuwa wannan bagire, cewa gidansu ne wannan gida, kuma gidan masoyinsu ne, su sun shaida haka. Wasu ma sun ma shuce ma sun ce jinin annabi ne Shehu, saboda karramawa da girmamawa. Sharif Ismail ya gaya mana jiya, ya ce kai ka wuce Shehu, kai ka kai jinin ma'aiki saboda hidimanka ga sharifai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Malam, wasu sun zo ne don su ji maganganun da ake faɗi.
Wasu sun zo ne don su ji maganganun da ake faɗi.
To Ibrahim Al-Gaus.
Shehu ya ce Ibrahim Al-Gausi
shi ya ambace ni sarkin hidima.
Shi ya ambace shi sarkin hidima.
Ban zauna da shi ban na samu suna.
Inda bai zauna da shi ba, ina ya samu wannan suna?
A daina wannan shirmen, ba shi ne gabana ba.
A daina wannan shirman, ba shi ne gaban Shehu ba.
Na zauna da Shehu ba shi ne manufana ba.
Ba a ce ya zauna da Shehu ne manufansa ba.
Ka yi aikin Shehu.
Aikin Shehu ne shi ne manufan shi.
A fito mu yi magani.
Ka fito ka yi aikin Shehu irin wanda yake yi.
Ka fito ka yi aikin Shehu, fito yi aikin Shehu.
Ka fito ka yi aikin Shehu, shi ma Shehu ya fito ya aikin Shehu.
Ga waje saya.
A gawaye zai tsaya a hanya.
Kai komi ake yi.
Ko menene ake yi?
Ya kai matsayi kuɗi ya bar ka tuƙe.
Ya kai matsayi kuɗi za a kai lokacin da za ka tike.
Don ba za ka yi ka kashe kuɗi.
Don ba za ka iya kashe kuɗi ba irin na Shehu. Ba kama da kuɗin.
Ku duka malumma ne.
Ya ce duk wurin nan malamai ne, in ji Shehu.
Qur'ani ya ce kala ya Zulkarnaini.
Alƙur'ani ne yake cewa ƙalu ya Zulkarnaini.
Inna ya juju wa ma juju.
Inna ya juju wa ma juju.
Alhamdulillah.
Yau iskan ga da ke busa.
Yau fa ku ji da kyau, Shehu yana faɗa iskan nan da ke hurawa.
Wanda duk ake ce mai Zulkarnaini.
Duk wani wanda ake ce ma Zulkarnaini.
Sai dai ya gwada mini karatu.
Sai dai ya gwada mai karatu irin wanga.
Ko dai ya gwada mini ya san hadisi.
Ko dai ya gaya mai ya san hadisi.
Ko dai ya gwada mini ya san Kur'ani.
Ko dai ya gaya mai ya san Kur'ani.
Ko dai ya ce ya fi ni jama'a.
Ko dai ya ce ya fi shi jama'a.
Ya juju wa ma juju na fi shi.
Amma shi ya juju wa ma juju ma ya fi su.
To da ni ake Kur'ani.
Da shi aka yi magana a Kur'ani.
Jama'a, ku wanke zuciyanku.
Shehu ya ce dukanmu mu wanke zuciyoyinmu.
Ni tsakaninku da Allah.
Mu so Shehu Zulkarnaini tsakaninmu da Allah.
Na ce Allah ya yi, Allah zai yi.
Ya ce fa matsayin shi in ya ce Allah ya yi yanzu zai yi.
Allah na zaman jira in ce ya yi.
Allah yana jiran Shehu Zulkarnaini ya ce Allah yi kaza ne.
In ka isa, kai ma faɗi yanda
Idan kuma ka isa, kai ma faɗi yanda yake faɗa.
mayun gidanka za su canye.
Mayun gidanka ma sun cinye ka.
Ba malumma ba.
Ba maluma ba.
Faɗi aka wani wuri.
Ka faɗi haka a wani wuri.
Zauna da matanka.
Zauna da matanka.
Ka faɗi yanda na faɗi.
Ka faɗi yanda na faɗi.
Wallahi matanka she ta karyata.
Matanka ma za ta ce ma ƙarya ne.
To don shi kun ga muna yi,
Saboda haka idan kun ga Shehu Zulkarnaini yana yi, ku bi.
ku bi mu. In ba za ku bi mu ba, ku bari.
Idan ba za a bi ba, a bari.
Mu ba mu neman popularity.
Baya neman taron jama'a.
Ba jama'a ni gaba na.
Ba jama'a ne gabanai ba.
Yanzu ina daki ina ya in samu.
Da yanzu yana ɗaki ne yana karanta ya in samu.
Ko?
Haka ne.
Gashi na bata lokaci ina zaune kusa.
Gashi ya ɓata lokacin shi a cikin mu zaune kuma ga mu kusa da shi.
Kuma in na ja ya in samu.
Kuma Shehu ya ce in ya ja ya mu samu, in ya samu, ya kashe a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
In na samu, kashe cikin Muhammad. Kai kuma in ka samu,
Kai ko in ka samu,
iyalinka kake tunani.
kana tunanin matanka ne da 'ya'yanka, ya za ka yi ka ciyar da su, ka tufatar da su.
To ni na gama da wannan.
Shi Shehu ya ce ba wannan ne a gaban shi ba. Ba a ci ba ne ko a sutura.
Na manta shekaran
Ya mance wannan shekarun
da na ba da kuɗin cefani annun mata.
da ya biya kuɗin cefane a hannun matan shi.
Burgami gare su,
Su suna can da ban ma'ajinsu burgami.
ci kawai suke yi.
Ci kawai suke yi.
Don ni ne inna ya juju wa ma.
Dan shi ne ake magana inda ya juje ma jujin nan. Allahu akbar.
Yunwa ke sa ake ganin asada.
Yunwa ne yake sa ana hasada. Shi kuma Shehu ba yunwa tare da shi.
Yunwa ke sa ake ganin cashi.
Yunwa take sa ake ganin ƙyashi.
Yunwa ke sa ake ganin wani bai kai ba.
Yunwa ne take sa a ga wani bai kai ba.
Yunwa ke sa ake ganin wani ba shi ba ne.
Yunwa ne take sa a ce wane ba shi ba ne.
To ni ba bako ba ne Najeriya.
Shi ba bako ba ne a Najeriya.
Ubana ya fito birnin Kebbi.
Babansa ɗan asalin birnin Kebbi ne.
An haife mu na Ghana ne.
An haife su ne a ƙasan Ghana.
To ni dan Najeriya.
Shi fa ma ɗan Najeriya ne, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, kullu shay'in yarji'u ila aslihi.
Cewa bako ya zo zai karɓi almajiran.
Cewa bako ya zo zai kwashi almajirai, shi kan a Najeriya ba bako ba ne.
A ni dan gari.
Wanda bai san haka ba ya sani, shi ɗan ƙasa ne. Kamar yadda mutanen yankin lafiya nasara suke cewa su 'yan ƙasa ne. To Shehu shi ma ɗan Najeriya ne.
Kuma ina faɗi, kuma in kun saide ni kullum ina ce muku ku bi sha'annan.
In kuma za ku yi shaida ko ku faɗa abin da yake faɗa muku a kunnuwanku kuna ji, bai taɓa cewa ku bar shehunanku ba, ku bi shehunanku, ku girmama shehunanku.
To ta kaka je ta yawo na zo.
To ya magana za ta riƙa yawo saɓanin abin da yake faɗa?
Ba shi ne gabana.
Ba fa shi ba ne gaban shi ba.
Mu zamo guda.
Shehu ya ce a zama ɗaya ne.
Kulluna wahid,
Dukkanmu fa ɗaya ne.
rabbuna wahid,
Allahnmu nan ɗaya ne.
kiblana wahid,
Gabasin da muke kallo muna sallah ƙwara ɗaya ce.
dinuna wahid.
Addinin nan da muke ta kuri muna kankan ba a cikin shi dai ƙwara ɗaya ne.
Da coci,
Da coci, in ji Shehu, da musulunci ɗaya ne fa.
da musulunci, da yani.
Ai, ina malumman littattafai?
Shehu ya ce ina malaman littattafai?
Kun ce.
Kun ce fa.
Mun ji.
Mun ji.
Allah ya ce.
Allah ya ce in an yi kwana 3
ba a zauna an kira sunan shi
ba a zauna an yi kiran sunan shi ba, Zai juye ƙasan ne, ƙasa ta koma sama.
zai kifa kasa. Musulmai.
Musulmai.
Kwana nawa muke kiran Allah she yau Juma'a?
Kwana nawa ne muke kiran Allah sai yau Juma'a?
Kuma dan darika ma ke wannan.
Kuma ɗan ɗariƙa ma ke wannan.
Mu zauna muna cewa la ilaha illallah.
Kamar yadda muka zauna nan muka ce la ilaha illallah.
Kai kanka mi ka faɗi?
Kai mai faɗin la ilaha illallah me kake faɗa ne?
Kana cewa babu kai she kai.
Kana cewa ne babu kai sai kai, babu kai sai kai.
Ai surkulle kake yawa kanka.
Ai surkulle ne ma kake faɗi, kai ma kanka ne. Babu kai sai kai, babu kai sai kai.
To muka yi yau Juma'a Allah ya bar duniyan bai kifa ba.
To in a yau Juma'an Allah ya bar wannan duniyan bai kife ta ba.
Asabar, Lahadi, ai ukun ya cika.
Asabar, Lahadi ba an ƙara kwana 3 ba.
Me yasa Allah bai cika kasan?
To me yasa kuma bai kife ba?
Magana bai cika ba.
Kuma bai magana bai cika ba.
Su ne Christian su.
Wa'annan Kiristocin da ke zuwa coci
suke faban mu.
Suke an san mu wannan ranan.
Ka ji fi.
Ka ji fi ɗin nan.
Suna hallelujah.
Suna faɗin hallelujah.
A ba haka ba ne o.
Ba haka ba ne.
Hailalu.
Hailalu, hailalla. Sai
Hailalu.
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 To ba su son mu su san namun nan.
Ba su son su san namun nan ne.
Sai suna ce musu ku ce hallelujah.
Sai suna ce masu ku ce hallelujah.
Hailalu.
Hailalu ne abin da ake faɗa. Illallah. Allahu akbar.
Hailalu.
Hailalu.
La ilaha illa.
Yana nufin la ilaha illallahu. To ai ba abin da a ɓoye. Ai ba abin da a ɓoye. Hailalu la ilaha illallah.
Na gode.
Muhammadu Rasulullah. Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
وليت بحبي مصطفى الكاتم الخامدا أبي كوني والخلاك فريا وما تدا النبي محمد
Sallallahu alaihi wasallam.
Jama'a.
Shehu ya ce jama'a,
In kana gidanka,
idan kana gidanka,
kana da budurwa gidan,
kana da budurwa fa a gidan,
ta girma ta yi nono,
idan ta girma ta yi nono, ba fa kai za ka aure ta ba, ka sani.
ba kai ke aurenta, Sai ka doki ka ba dan waje.
Dole ne ta nemo ko ka nemo mata ka bata wani a wajen gidanka, amma fa na kirki,
ya yi maka aurenta,
ya auren maka ita.
Kan ishe ku da magana, taron ganawa ne.
Kada dai ya ishe mu da magana, ba wani karin magana, taron nan fa nashi ne, shi ya shirya, shi ya ce a yi yanda yake so ake yi.
To ba bai kamata in ishe ku da magana.
Bai kamata wai ya ishe mu da magana ba in ji shi, amma mu wangan magana ai babba ce. Malaman da ke nan da za su amfanar da mu, za a ba su wuri su amfanar da mu.
da za su amfanar za su fage, amfanar da Ba Shehu Taju.
Za mu ba Shehu Taju daga Kano ya ce mana Shehu Ibrahim don mu ji daɗi ko mu ƙara jin daɗi, mu ji daɗi da Ibrahim Al-Gausi, in ji Shehu.
ya ce muna Shehu ji daɗi, mu ji daɗi,
Shehu Tajuddini, falyatafaddal mashkura. Allahu akbar.
Allah saka maka da alhairi.
Jawo abin ka riganka nan.